Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. Idan suka sadu da waɗanda suka yi imani, Allah ya ce kuma in sun haɗu da waɗanda suka yi imani sai su ce mu ma mun yi imani. Wa idza khala ba'dhum ila ba'dhin, amma idan sashin su suka keɓanta da sashi, qalu sai su riƙa ce ma juna atuhaddisunahum bima fataha Allahu alaikum, yanzu har za ku ba su labarin buɗin ilimi da Allah ya muku, za ku tona asirinku, li yuhajjukum bihi inda rabbikum. In kun tona asirinku kun gaya musu ilimin da Allah ya ba ku ɗin nan, to za su riƙe shi a matsayin hujja fa akan ku a ranar tashin kiyama a gaban Ubangijinku. Afala ta'qiluna, shin ba ku da hankali? Wannan aya ta 76 ta suratul Baqara akwai darussa masu yawa a cikinta. Kafin je komai yana da kyau ku tuna Allah maɗaukaki yana magana ne akan Yahudawa, Banu Isra'il. Darussan da muke samu game da ita wannan aya. Na farko, Allah yana ba mu labarin cewa yana daga cikin halayen Yahudawa ka samu suna da munafinci. Wato akwai munafikai a cikin Yahudawa, yanda ka san ake samun munafikai a cikin musulmai, haka nan kuma akwai munafikai a cikin Yahudawa. Wato abin nufi shine, ashe baya ma ga cewa su kafirai ne, kuma sannan cikinsu akwai munafikai. Kun ga kenan munafinci yana iya zuwa ƙarƙashin kafirci, ba ma wai ƙarƙashin imani ba. Abin nufi shine ba wai kawai cikin musulmai ne ake samun munafiki ba, hatta cikin kafirai ma akwai munafikai, wato waɗanda suka goge makafirci. Wannan shine darasi na farko, don Allah ya ce wa idza laqul ladina amanu, kuma idan Yahudawa suka haɗu da waɗanda suka yi imani, qalu amanna, sai su ce mu ma mun yi imani. Wa idza khala ba'dhum ila ba'dhin qalu atuhaddisunahum bima fataha Allahu alaikum, kaga suna munafinci. Darasi na biyu, Allah yana karantar da mu ɗabi'ar Yahudawa da suka yi zamani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tunda aka sanya wannan aya a cikin Qur'ani, shi kuwa Qur'ani na musulmai ne tun daga zamanin Annabi har zuwa ƙarshen duniya. Sai gashi Allah ya saka siffa ta halayyan Yahudawan da suka yi zamani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin Qur'ani. Kamar ana ba mu labari ne mu kiyaye Yahudawan ma fa da suka yi zamani da Annabi ga yadda al'amarinsu ya kasance, bare kuma ku. Da haka kuma yanzu ku san irin zaman da za ku yi da naku, da fatan ku gane. Darasi na uku da muke samu cikin wannan aya, Yahudawa suna da wani ilimi da suke ɓoye shi. Ayar tana tabbatar mana akwai wani abun da suka sani, akwai wani ilimi da suke da shi wanda ba su son kowa ya sani a zamanin Annabi. Domin wa idza khala ba'dhum ila ba'd, Allah ya ce idan suka keɓanta sashi da sashi sai su riƙa cewa atuhaddisunahum bima fataha Allahu alaikum, yanzu za ku gaya musu ilimin da Allah ya buɗe muku, Allah ya ba ku wani ilimi za ku je ku fallasa ko? Ashe kaga suna da wani ilimi da ba su son kowa ya sani. Menene ilimin? Bayanin yana tafi insha Allah. Suna da ilimi akan cewa Allah zai turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ilimin yana nan a tare da su, yana cikin littafi. Suna mitin su ce ku ɓoye, kar ku gaya ma kowa. Darasi na huɗu, wannan aya tana tabbatar mana cewa Yahudawa sun yadda akwai ranar tashin kiyama. Yana da aƙidar Yahudu sun yadda akwai hisabi. Wato bayan mutuwa za a tashi a gaban Allah, za a yi hisabi, sun yadda da wannan. Me yasa muka ce sun yadda? Saboda kaga Allah ya ce li yuhajjukum bihi inda rabbikum. Ashe sun yarda akwai wata rana da za a tashi a gaban Allah bayan mutuwa. Sannan darasi na biyar, Yahudawa sun yarda da cewa akwai husuma da za ta auku tsakanin mutane a ranar tashin kiyama. Za a yi gardama a gaban Allah. Shi yasa suke cewa kada ku gaya wa musulmai wannan ilimin da Allah ya buɗe muku fa, in kun gaya wa musulmai a ranar tashin kiyama za su samu hujja da za su ci nasara a kanku in an tsaya hisabi a gaban Allah. Sai suna cewa kada ku gaya musu wannan ilimin.
To kaga wannan yana gwada suna da ƙarfin hali, yanzu har suna tunanin za su yi ma Allah dabara. Allah ya saukar da siffar Annabi Muhammad a cikin littafin Attaura, saboda haka Yahudawa sun sani tabbas Annabi zai bayyana. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, sai suna mitin, suna hana juna, suna hana mabiyansu, suna gaya musu, kada ku yarda ku riƙa gaya wa musulmai fa asirin nan da yake tare da ku. In kun gaya musu za su samu hujjan da za su ƙure ku a ranar kiyama. Da Allah ku duba, wai Allah za a yi ma dabara ko? Allah shi ya saukar da ilimi a littafi, ya ce zai turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk sun sani. Sai suna gaya wa juna, to kada ku yarda kowa ya sani, ku ɓoye gurin. Me Allah ya ba su amsa a gaban wannan aya? Ya ce awala ya alamuna.
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Sai Allah ya ce awala ya alamuna, yanzu Yahudawa ba su sani ba, anna Allah ya'lamu ma yusirruna, shi Allah ya san abin da suke boyewa, wa ma yu'linuna, da wanda suke bayyanawa. Yanzu Allah za ku yi ma dabara? Kai malami da ka ɓoye ilimi ka ki bayyanawa, shi ko Allah ya ce a bayyana wannan ilimi, Allah za ka yi ma dabara? Za ka iya hana abin da Allah ya nufi sai ya bayyana? Abin mamaki ne mutum ya ɓoye gaskiya. Abin mamaki ne, musamman gaskiyan da take Qur'ani ko hadisin Annabi Muhammad. Misali, idan mutum ya ɓoye gaskiya da take Qur'ani ko hadisin Annabi Muhammad, iyakan ƙoƙarin da ya yi shine ya ɓoye ma kansa da iyalansa, don ko in ya mutu akwai Qur'anin a gidan wani, akwai hadisin da ya ɓoye a gidan wani. Yaya zai yi da wancan? Sai dai wahal da kansa. Shi ne Allah ke tambayar su yanzu, ba su sani cewa Allah ya san abin da suke ɓoyewa da wanda suke bayyanawa? Kun ga Yahudawa sun tabbata akwai husuma da za a auku a tsakanin mutane a ranar tashin kiyama. Yahudawa sun yarda da wannan, kuma har ma sun zaɓa a maimakon su bi Annabi Muhammad, gwamma su mutu a Yahudanci a tashi a gaban Allah su san yadda za su yi su ƙure Annabi a ranar tashin kiyama. Da haka za su ɓoye wannan ilimin da Allah ya sa a cikin littafin su, yanda dai in an tashi a filin hisabi bayan da za a yi musulmi ya ci nasara a kansu. Yahudawa suna da ƙarfin hali. Babu shakka akwai husuma da za ta auku a ranar tashin kiyama, wajibi ne kowane musulmi ya sani. Akwai husuma da za ta auku a ranar tashin kiyama, wanda Allah maɗaukaki a suratu Zumar ya ce wa Annabi Muhammad, innaka mayyitun.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Sai ya ce
ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Allah ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Lalle kai mai mutuwa ne kuma su ma masu mutuwa ne. Ma'ana za ka mutu, su ma za su mutu, za a waye gari duniyar babu kowa. Kuma haka ne, ka dubi sararin duniyar nan shekara 200 da suka wuce, babu mamaki babu mutumin da yake da rai a wannan lokaci a wancan lokaci. Wasu mutane ne daban Allah ya canza. Haka kuma in ka ba da shekara 100 nan gaba, babu mamaki illahirin wanda ke duniyar nan ba shi da rai. Sai ɗaɗɗaya, sai an bincika, ku je gari kaza za a samu wanda ya fi shekara 100 da rai. Ko jama'a mu ji tsoron Allah. La hawla wala quwwata illa billah. Akwai hadisin da yake sahihu Tirmidhi, sahihu sunan Tirmidhi, hadisi na 2583. Hadisin yana fassara wannan magana da Allah yake yin ta suratu Zumar, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Lalle kai Muhammad mai mutuwa ne, kuma lalle su ma masu mutuwa ne. Thumma innakum yawmal qiyamati, sannan dukkan ku a ranar tashin kiyama, inji Allah, inda rabbikum, a wajen Ubangijinku, taqtasimuna, za ku yi ta husuma. Kun ga akwai husuma da za a yi kenan a gaban Allah. Wannan husuma ba ta ware annabawa ba bare mabiyansu, sai da aka fara da Annabi Muhammad. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun summa innakum jami'an, dukkanku, yawmal qiyamati inda rabbikum taqtasimun. A ranar kiyama za ku yi husuma a gaban Ubangijinku.
Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 2583. Yana Hilyatul Awliya, Abu Nu'aym, mujallad na farko, shafi na 91. Az-Zubair bin al-Awwam yana cikin mutane 10 da Annabi ya musu albishir da aljanna. Az-Zubair bin al-Awwam, Allah shi kara masa yarda. Yace a lokacin da wannan aya ta sauka, innaka mayyitun wa innahum mayyitun thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum taqtasimun. Kuntu, sai na tambayi Annabi Muhammad lokacin da ayar ta sauka, lalle kai mai mutuwa ne, kuma lalle su ma masu mutuwa ne, sannan lalle ne ku a ranar kiyama za ku yi rigima a gaban Ubangijinku, za ku yi husuma. Lokacin da ayar ta sauka sai na tambayi Annabi na ce, ya Rasulallah, ayukarraru alaina ma yakunu bainana fi dunya ma khawasi zunubi? Ya Rasulallah, yanzu za a sake maimaita duniya kuma a kiyama? Bi ma'ana, in aka tashi a kiyama sai a sake ɗaukan duniyar daga farko a sake gudanar da ita har zuwa ƙarshen ta. Yace sai da na tambayi manzon Allah haka, za a sake replaying, kamar ka danna kaset ya ƙare sai ka kuma rewinding, ko in ka rewinding sai ka sake sashi ya fara daga farko, kana jin me ka faɗa, ina aka yi kuskure, ina aka yi daidai ko? Abinda Az-Zubair bin al-Awwam ya tambayi manzon Allah kenan, ayukarraru alaina, za a sake maimaita rayuwar nan, rayuwar da muka yi a duniya tun daga farkon ta har zuwa ƙarshe, kuma ma'a khawasi zunubi, yan ƙanana ƙananan zunubai da manya manya duk dai su fito a gane su, a ciro a rubuta. Kala, sai Annabi ya ce, na'am, li yukarrarna alaikum zalika. Manzon Allah ya ce, na'am, lallai ne wallahi za a sake replayin rayuwar duniya akan ku, in ji Annabi Muhammad. Za a sake ɗauko rayuwar duniya tun daga farkonta har ƙarshensa sai an dire, a tsatsakuro duk inda kai ha'inci da munafinci, duk inda ka cuci wani sai an cicciro su, kana kallo ana playing ɗinsa a rubuce. Manzon Allah yake hatta yu'adda ila kulli zi haqqin haqquhu, har sai an ba ma duk wani mai haƙƙi haƙƙinsa. In zaka ce aljanna sannan ce to wuce, gaya min screening da yafi wannan wahala. Kana ganin wani abin ka ɓoye shi, a kiyama har na zuci sai an fitar, hatta na zuciyar mutum. Shine yawma tubla sara'ir, ranan tonon asiri da Allah ke cewa fa malahu min quwwatin wala nasir.
فما له من قوة ولا ناصر.
A ce dai za a tashi a filin hisabi a maimaita rayuwarka, ga yanda kai rayuwar, ka shiga ka fita, ka ci ka amayar, ka yi kaza, to har zuwa mutuwanka, a ciciro laifukan komi yawansu kuma komi girma komi kankanta, sai an ciro an rubuta, sannan sai a maka tambaya, to me zaka ce? Allah ya ce fa ma lahu min quwwati wala nasir. Dan adam ba shi da ƙarfi, ba mai taimakon sa. Lokacin ya tabbata ba shi da wata dabara. Ana ma yi, ana cirowa, ana rubutawa, kana gani, kafin a je ƙarshe ka san makomarka, ba ma sai an gama ba. Kafin ma a je ƙarshe ka tabbata kai kan makomarka ga inda za ta ci. Amma duk da haka wani sai an gama a same shi da tilin laifi, ya gama yanke zuciyar zai tafi wuta, sai Allah ya ce ai akwai wani abin da ka yi min na ikhlasi, a dalilin wannan na yafi duka, je ka aljanna. Allah ka samu ne. Lokacin da Annabi ya ce wallahi za a maimaita rayuwar nan, sai Zubairu bin al-Awwam ya ce fa wallahi innal amra la shadid. Na rantse da Allah ya Rasulullah, al'amarin kiyama yana da tsanani, ya fi tunanina. Za a sake maimaita rayuwar nan? Ya ce wallahi abin ya fi ƙarfin yadda da nake tambani. Kuma abin da manzon Allah ya faɗa gaskiya ne. Shi yasa Allah ya fara da shi kansa, innaka mayyitun wa innahum mayyitun thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Ga hadisin da yake Sahihu Muslim, hadisi na 2582, hadisin Abu Huraira. Wannan hadisi kowa ya san shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah. Duk wani hakki na ɗan adam sai ka mai da shi ga mai shi a ranar kiyama, in ji manzon Allah. Hakki in dai na wani ne ba naka ba ne, aro ne, haya ne, jingina ke, duk abin da ya zama hakki ne na wani, ko kai cuwa-cuwa da 419 damfara, Wallahi duk mutum sai ya mai da shi ga mai shi a ranar tashin kiyama, in ji annabi. Yace kai ba ma mutane ba, hatta yuqada lishatil jalha'i min ashatil qarna. Manzon Allah ya ce hatta akuya mai ƙaho in ya tunkuri akuya mara ƙaho a kiyama sai an sa mara ƙahon nan ya rama an bashi ƙaho, in ji annabi Muhammad. Kaga al'amarin ya wuce duk tunaninka. Ya kamata mu gane alqisasu nau'an, ramuko da zai auku a ranar tashin kiyama yana zama kashi biyu. Malamai suka ce akwai abin da ake ce masa qisasu taklif, akwai kuma abin da ake ce masa qisasu muqabala. Qisasu taklif shine wanda zai auku akan dan adam da aljannu. Qisasu muqabala kuwa shine wanda zai auku tsakanin dabbobi, wanda tuni Allah ya gaya mana a surat a cikin Qur'ani ya ce wa idhal wuhushu hushirat. Me ake nufi? Idan aka tara dabbobi a filin hisabi. Ashe kun ga abin da zai sa a tara su shine za a yi kisasi tsakanin su. Ka duba Sahih Muslim, sharhan Sahih Muslim na al-Imam an-Nawawi. Ko abin da zai auku tsakanin dabbobi kisasu muqabala ne, ramuko ne na daidaitawa, ba na ukuba ba. Za a daidaita saboda a tabbatar Allah mai adalci ne. Babu abin da zai tafi haka nan kurum har abada, ba zai yiwu ba jama'a. Ai a yanzu kuna gani mai ƙarfi yakan yi murɗiya ga mai rauni, ko mai mulki ya cuci talaka, mawadaci ya cuci talaka, haka nan dai rayuwa tana ta tafiya. Wani kuma sai kaga har mutuwarsa ba wanda ya ɗauki fansa a kan shi, ya cuta ya tafi abunsa. Shin kana ganin haka ne har abada ba za a rama ba? Ai in ba a rama ba ya tabbata kenan Allah bai da adalci. Wallahi sai an ɗauki fansa, duk abin da ya auku tsakanin ɗan adam sai an yi ramuko a kansa a kiyama, don a tabbatar da cewa Allah baya zalunci. Wannan shi ake cewa kisasu muqabala. Akuyan nan ta tunkuri wannan akuya, to a samu wannan ƙaho rama, shikenan. Kun ga an tabbatar da adalci. Bayan an gama to ku ku zame turbaya. Wannan kisasu muqabala ne, babu wani laifi akai, ba a ce akuyan nan kayi laifi ba, a'a, an dai ce rama ya rama tafi. To amma dan adam in an zo kansa kisasu taklif ne, bayan an rama kuma kayi laifi, dan me ka saba ma Allah? Kaga tuhuma ta biyo baya. Allah shi samu gama lafiya. Ga hadisin Abu Huraira wanda yake Sahihu Muslim, hadisi na 2581. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce atadruna manil muflisu, ko kun san waye fallasashe? Kalu suka ce al-muflisu fina man la dirhama lahu wala mata. Ya Rasulullah, in an ce fallasashe mu a Larabawa muna ɗauka mara kuɗi mara kaya wanda asirinsa ya tonu bai da dukiya shine fallasashe. Sai annabi ya ce to bai musanta musu ba, amma kalma takan ɗauki ma'ana da yawa. Sai ya ce innal muflisa min ummati, to fallasashe a al'umma ta ne kuwa shine man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin. An tashi a kiyama ya taho ga tilin sallah ga azumi ga zakka, komai an karɓa yayi daidai. In ka daga ido sai ka ga ladansa ne himi. Wa ya'ti, amma lokacin da za a kai ga hisabi ya zo wurin qad shatama haza, kafin ya mutu ya zagi wannan, wa qazafa haza, yayi kage ma wannan, wa akala mala haza, ya ci dukiyar wannan, wa safaka dam haza, ya zubar da jinin wannan, wa baraba haza, ya daki wannan. To ga dai tilin lada, amma kuma ba zai wuce aljanna ba sai an karɓan ma jama'a hakokinsu. Zagin mutum in kayi sai an karɓan masa hakki a kiyama kafin ka shiga aljanna. Fa yu'ta hadha min hasanatihi, a kamfaci ladan a biya wannan, wa hadha min hasanatihi, a ɗebi ladan a biya wancan. An ce zara ba ta barin dami ko? Ana zarewa, ana zarewa, ladan nasa na yin ƙasa har dai a waye gari sun ƙare tas. Ka duba babu komai, dama kuma akwai zunubinsa waje guda. Fa in faniyat hasanatuhu, lokacin da ladan suka ƙare qabla an yuqda ma alaihi, kafin a gama biya, ukhiza min khatayahu, sai a ce to tunda ba shi da sauran lada, kai ya zage ka ko, to ba mu zunubin ka kaman 10, sai a jibga mar. Ai ta tsora mar zunubai, ana rage ma waɗancan mutane zunubai, ana jibga mar. Sai a wayi gari ba shi da alheri ko guda sai sharri. Ga sharrin da ya tashi da shi a kiyama, ga kuma sharrin da aka jibga masa na hakokin jama'a.
Manzon Allah yake summa turiha fil nari, sai a jefa shi a wuta. Allah shi kare mu. Jama'a, mu mai da hankali, mu kyautata zama da mutane. A Sahihul Mishkat hadisi na 5000 da Sahihul Jami' hadisi na 2563, Uqbatu bin Amir ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce awwalu khasmain yawmal qiyamati jaran. Farkon waɗanda za su yi rigima da juna a filin hisabi su ne makwabta. Farko waɗanda za su yi rigima da juna, masu yin husuma a filin hisabi na farko, Annabi ya ce makwabta ne, saboda girman haƙƙi na makwabtaka. To shi ita rigiman nan ko husuma da za ta auku a kiyama, kamar yadda na faɗa, kashi uku ce. A wannan shine kashi na farko, abin da ya auku tsakanin mutum da mutum, in ma tsakaninsa da ‘yan uwansa ko da makwabtansa, abokan zama. Wannan ita ce husuma ta farko, wanda dole Allah zai ɗauki sakamakon lada na mutum, wato na mutum ya biya waɗannan hakoki da ya mutu ana binsa. Husuma kashi ta biyu da za ta auku a ranar tashin kiyama, ita wannan husumar ba tsakanin mutum da mutum ba ne, tsakanin mabiya addinai ne. Akwai husuma da za ta auku tsakaninmu da Yahudu a gaban Allah. Akwai husuma da za ta auku tsakaninmu da Kirista a gaban Allah. Akwai husuma da za ta auku tsakaninmu da arna a gaban Allah. Wallahi ba mu tafiya aljanna sai an yi husuma tsakanin Kirista da Yahudu, tsakanin Kirista da Musulmi, tsakanin Musulmi da Bayahude, ko tsakanin Musulmi da Kirista. Kun ga ashe duk rigimar da aka yi a nan ma kaɗan ce, sai dai ita wacce rigima ba doke-doke, babu zage-zage, muƙabala ce. Ina hujjar kai Kirista kai ne mai gaskiya, sai ka faɗa a gaban Allah. Ina hujjar kai Musulmi kai ne mai gaskiya, sai ka faɗa a gaban Allah. Wannan ita ce wato husumar da Yahudawa suke tsoro idan an tashi a gaban Allah, kar Musulmi ya samu cin nasara a kansu. Kun ga mutanen suna da zurfin ilimi. Sun yadda fa akwai husuma da zai auku a kiyama, kuma sun yadda akwai tambayoyin da musulmai za su yi musu. To shine akwai wata amsa da ke littafin suke cewa ku ɓoye wannan, saboda in an tashi lokacin rigimar, kaga su suna shirye, ba su ma yadda za su musulunta ba, sun gwammaci su mutu a kafirci a tashi a gaban Allah in an zo wannan husumar suna da wani ilimi da suka ɓoye. Shine Allah yake cewa awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna.
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Yanzu Allah za su yi ma dabara suke tunanin har za su ɓoye wani ilimi wanda za a tashi a kiyama su ci nasara akan musulmi. Akwai rigima, akwai husuma da za ta auku tsakanin mabiya addini a gaban Allah. La hawla wala quwwata illa billah. Akan wannan husumar ne Yahudawa suke cewa to haddisu lahum bima fataha Allahu alaikum li yuhajjukum bihi inda rabbikum. Yanzu za ku gaya wa musulmai ilimin da Allah ya baku, ba ku san cewa in kuka gaya musu wannan ilimin za su kafa hujja da ilimin a gaban Allah su ci nasara akan ku akan husumar da za a yi ba? Afala taqiluna, ba ku da hankali ne? Kar ku gaya wa musulmai gaskiya, ku ɓoye. Ad-Durrul Mansur na al-Imam Suyuti a mujallar na 10 shafi na 432. Abdullahi bin Abbas ya ba mu labari, labarin da Ibn Marduwiya ya ruwaito, Allah shi ƙara masa yarda. Abdullahi bin Abbas yake ba da labarin abin da ya auku a lokacin yaƙin Badar. Da aka taho za a yi yaƙin Badar, ka san da can ba haka kawai ake yamutsewa in an tafi filin yaƙi ba. Kafin a yamutse da farko sai an yi fito na fito. Wannan sashi sun ja daga, wannan sashin ya ja daga. To ba wai za a hautsuna ne a kama yaƙi ba, sai wannan sashin ya fitar da jarumansa gwanayen yaƙi, wancan sashin ma ya fitar kamar mutum biyu ko uku ko ɗaya ma, a ce su kara a gani, su kara a ga waye zai ci nasara akan wani. To sannan ana haka dai abin yana ɗan tunzura jama'a har dai a zo a yamuce ɗin gaba ɗaya. Ba wai kawai zuwa ake a kama yaƙi ba. Da aka taho za a yi yaƙin Badar, ga Annabi da sahabbai gefe guda, ga kafiran Makka gefe guda, in ji Abdullahi bin Abbas. Yace lamma baraza Aliyun wa Hamza wa Ubaida, manzon Allah ya ciro mutum uku daga sahabbansa, ina Sayyiduna Ali, ina Hamza, ina Ubaida. Suka fito, ya ce waɗannan su ne dakaruna jarumai, arna ku fito da naku. Suka fitar da Utbatu da Shaiba da Walid.
Ga arna uku can, ga musulmai uku, Sayyidina Ali, Hamza da Ubaida, Utubatu, Shaiba da Wali, sashin arna. Qalu lahum takallamu na'rifukum. Sai waɗannan arna suka ce, to ku yi magana mana mu san ko ku ne su waye. Dama duk sun san juna da yake duk mutanen Makka ne. Sayyidina Ali ya ce, ba maganar da zan yi muku illa kawai ad'ukum ila Allah wa ila rasulihi, ne ina kiran ku ne zuwa ga Allah da kuma manzonsa. Dama ba a faɗa ma arna da yaƙi, dole sai an tabbatar da wannan kalma a kansu, in sun ƙi yarda da ita sannan a yaƙe su. Sayyidina Ali ya ce, ina kiran ku zuwa ga Allah da manzonsa, ni ne wani dan wani, kun san ni? Suka ce, lalle babu shakka, in dai Ali ne ya dace da Utba, in ji arnan fa. Hamza fa ya faɗa, eh, ya dace da Shaiba. Saboda idan ka faɗi sunanka, idan sun sani, sun san jarumtakarka ya ɗara na wanda suka fitar, sai su canza a kawo wani. Suka ce, lalle mun tabbatar waɗannan gwadaye ne. Abdullahi bin Abbas ya ce, faƙala Utuba, sai Utuba ya ce, halumma lil mubaraza, ku fito kawai mu buga. Fa baraza Ali, Sayyidina Ali ya fito ya kara da Utuba, falam yalbas an qatalahu, nan take Sayyidina Ali ya gama da shi. Wa baraza Hamzatu Utuba abin Shaiba. A Sayyidina Ali ya fara faɗa da Shaiba, Hamza ya faɗa da Utuba. Fitowar Hamza ke da wuya ya gama da shi. Sai Ubaida daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya kara da Alwali, shi kan bayan karawar da suka yi fada ufa ya samu rauni, ƙarfinsa bai kai na wancan kafirin ba Alwali. Sayyidina Ali da ya ga cewa wannan kafiri zai iya samun nasara kan Ubaida, fa ata Aliyun fa qatalahu, Aliyu ya taho ya filla kan wannan. Bayan an gama yaƙin nan sai Allah ya saukar da aya ta suratul Hajj, hadani khasmani ikhtasamu fi rabbihim.
هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya bayan an gama yaƙin Badar, suratul Hajj aya ta 19. Hazani khasmani, ga masu husuma kashi biyu, ɓangare biyu na husuma da juna, ɓangaren musulmai da ɓangaren kafirai. Sun haɗu a filin yaƙi suna gwabzawa, suna yaƙi akan me? Ikhtasamu fi rabbihim, suna yaƙi akan waye ubangijin gaskiya. Musulmai na kare Allah, waɗancan suna kare gunki. In Kirista ake faɗa su kare Yesu, Yahudawa su kare nasu ko? Ikhtasamu fi rabbihim, dai suna ta rikici akan waye Ubangiji. Ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 3965, hadisi na 4774, wurare ma da yawa. Sahihu Muslim hadisi na 333, Ibn Majah hadisi na 2835. Ko Fathul Bari inda ya ta hakikin waɗannan riwayoyi da irin bayanin da yayi a mujallar na 8 shafi na 444. Sayyidina Ali ya ce, ana awwalu man yajisu fil khusumati ala rukbatayya bayna yaday ar-rahman yawm al-qiyamah. A ranar kiyama lokacin da za a fara husuma tsakanin mabiya addinai, za a yi husuma tsakanin Yahudu, tsakanin musulmai da Yahudu, ko tsakanin musulmai da Kirista ko da kafirai. Lokacin da aka zo za a yi husuma tsakanin musulmai da masu bautan gunki, in dai za a fara wannan shari'a, Sayyidina Ali ya ce ni ne mutum na farko da Allah zai kira ni a filin hisabi, saboda ni na fara fitowa a yaƙin Badar, wanda yaƙin Badar shine rigimar farko da ta auku tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba akan al'amari na Ubangiji. Wancan yana faɗa don kare gunkinsa, musulmi yana faɗa don kare Allah. Rigimar farko ita ce yaƙin Badar. Sannan Sayyidina Ali shi ya fara fitowa. Sayyidina Ali ya ce wallahi ni ne mutumin farko da zai fito gaban Allah ya durƙusa akan gwiwoyinsa a ranar tashin kiyama saboda amsa tambayoyi. Shi ka gama bayan an gama yaƙin ba wucewa aljanna za ka yi ba, akwai tambaya akan Allah kuka yaki ko? Su kafirai sun yi akan nasu abin bautan, musulmai kun yi akan naku. Wanda Ibnu Jarir a tafsirinsa ya kawo maganar Abdullahi ibn Abbas, ka duba tafsirin Ibnu Jarir mujallal na 16 shafi na 491.
Abdullahi bin Abbas ya karanta ayan nan, hadani khasmani ikhtasamu fi rabbihim, wannan ɓangare biyu duk suna husuma ne akan ubangijinsu. Da Abdullahi bin Abbas ya karanta sai ya ce hum Ahlul kitabi, Ahlul kitabi kenan Yahudawa da Kirista. A ranar da za a tashi a gaban Allah, ga ƙungiyar Yahudawa, ga Kiristoci, ga Musulmai, sannan ga Allah yana sauraron kowa. La hawla wala quwwata illa billah. Jama'a, duk mutumin da zai yi addini ya samar masa hujja. Wallahi hujja ita ce addini. Duk mutumin da ya aikata abu babu hujja akai, wannan mutum yayi asara. A lokacin da aka tsaya filin hisabi, qalu lil mu'minina, sai Yahudawa su ce wa musulmai, nahanu aula billahi, mu muka fi cancanta a ce mu ne na Allah. Ah, to ba Yahuda ya ce shi na Allah ne ko? Kirista ya ce shi na Allah ne, musulmi ya ce shi ma na Allah ne. To wai waye ne gaskiya, ko duka din masu gaskiya ne? To sai an yi wannan husuma a gaban Allah. Sai ba Yahuda ya ce, a mu muka fi cancanta a ce mu ne na Allah. Dalili, nahnu aqdamu minkum kitaban, littafin mu shine at-taura, ya riga naku. Na biyu, wa nabiyuna qabla nabiyyikum, annabin mu shine Musa, ya zo kafin annabin ku Muhammad. Wa kitabuna, littafin mu qabla kitabikum, ya riga ya littafin ku. Saboda haka mu ne mafi cancanta a ce mu ne na Allah. Kiristoci su ce eh, mu kuma mu muka fi cancanta saboda hujjoji kaza da kaza da kaza. Sannan sai musulmai su ce nahnu ahaqqu billahi, mu muka fi cancanta a ce mu ne na Allah. Dalili, amanna bi Muhammadin, mun yi imani da Allah, sannan mun yi imani da Annabi Muhammad. Bayan mun yi imani da Annabi Muhammad, wa amanna bi nabiyyikum, mun yi imani da annabin ku Yahudawa da annabin ku wani littafin da muka kuma ƙara imani da littafin da aka ba mu shine Qur'ani. Wa antum ta'rifuna kitabana, kun san littafin mu dukkan ku, saboda a cikin Attaura akwai, a cikin Injil akwai. Wa nabiyana, kun san annabin mu, saboda a cikin Bible an faɗa, a cikin Attaura an faɗa, kuma za su faɗi guraren. To abin da Yahudawa suke tsoro kenan, a ɓoye wannan gurin in an zo rigimar a filin hisabi wai kar musulmi ya sani. Kai, ba Yahudi akwai tsaurin kai. Sai musulmai su ce kun riga kun sani, sun mataraktumuhu, sai kuka yi watsi da Annabi Muhammad, wa kafartum bihi, kuka kafirce ma Annabi Muhammad, hasadan, saboda kyashi, saboda hasada. Annabi Muhammad ya fito daga cikin Larabawa, ku ko ba kwa son a ce wani mutum Balarabe ya shugabanci duniya, sai dai a ce Bature. Idan Bature ne za ku yadda, to shi wannan shi ya hana ku musulunta. Bayan sun gama muƙabala ɗin, Abdullahi bin Abbas ya ce fa aflajallahu ahlal Islam, sai Allah ya bawa musulmai nasara. Shine ya ce falladina kafaru qutti'at lahum thiyabun min nar, waɗanda suka kafurta tun daga filin hisabin nan za a yi musu kayan sawa na wuta, za a ɗinka musu kayan sawa, suturan wuta tukun, tun ma ba a tura su wutan ba. Qutti'at lahum thiyabun, za a yanka musu wani irin kaya, thiyabun sai ya zo ma da nukura, min narin, daga wani irin wuta. Za a ɗinka musu wani irin kaya daga wani irin wuta, wato kayan ba mu san shi ba, sannan wutan ma babu wanda ya san irinsa. Inda shine Ibrahimu Taimi da ya zo wannan gurin yake cewa subhana man qatta'a minan nari thiyaba, sarki ya tabbata ga Allah wanda yake iya ɗinka kaya da wuta. Banda Allah wa zai yi wannan? Ka ɗinka ma ɗan adam kayan wuta. Wahab bin Munabbahin ya ce kufiya ahlun nari, an yi ma ‘yan wuta kayan sawa tun daga filin hisabi. Wal uryu kana khairan lahum, da za a ba su tsirara wallahi da yafi musu, saboda wannan kayan bala'i ne. An musu kaya kar su shiga wuta tsirara ko? To amma kuma da za su shiga wuta tsirara din da shi yafi musu, saboda kayan shi kansa bala'i ne. Sai ya ce wa utul hayata, an ba su wata rayuwa, wal mautu kana khairan lahum, alhali mutuwa ita tafi musu. Mai Allah ya ce yusharu bihi ma fi butunihim.
يصهر به ما في بطونهم والجلود.
Walahum
ولهم مقامع من حديد.
Allah ya ce yusabbi min fawqi ru'usihim alhamim, za a zuba ruwan tafasasshen ruwan zafi a kansu. Wannan fa ku lura, tun ma ba a kai su wuta ba ne. A wannan filin hisabi ana tabbatar musu su sun yi rayuwa cikin bata. Allah shi kare mu daga yin nadama ta kiyama. A zuba musu tafasasshen ruwa a filin hisabi bayan an ɗinka musu kaya, A zuba musu tafasasshen ruwa, kowa na gani, dan a tabbatar waɗannan makomarsu ta yi muni. Yusharu bihi ma fi butunihim, tafasasshen ruwan nan in an zuba zai narkar da duk abin da ke cikin cikin su, wa julud, da fatan jikin su. Sannan a kawo wannan kayan na wuta a makala musu, sai an musu wanka, sannan ake ba su wannan kaya. Wankan kenan da tafasasshen ruwan wutan jahannama. In an zuba ruwan a kansu, ruwan zai narke hanjinsu ya fito, bare kuma fatar jikinsu ta salube. Sannan sai Allah ya kawo wancan kaya da ya ɗinka musu na musamman na 'yan wuta, sannan a sa musu. Kun ga jikinsu ma ba fata, ko ina ciwo ne. Sannan a haɗa musu wannan riga kafin nan a jefa su a cikin wutar jahannama. La hawla wala quwwata illa billah. Kuma nan ma bai tsaya haka ba, wala hum maqami'u min hadid, suna da guduma na ƙarfe. Yaya guduma ta ƙarfe yake? Allah ya ce kullama aradu an yakhruju.
كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق.
Allah ya ce kullama aradu an yakhruju minha. Eh, wannan guduma ba wai haka kawai za a ringa dukan su ba. Guduma tana hannun mala'iku. Duk sa'ilin da ‘yan wuta ke ƙoƙarin su fita daga wutan min gammin saboda tsananin damuwa, Allah ka tsare mu, ya Allah ka kare mu shiga wuta. U'idu fiha, sai a mai da su cikin wutan, suna ƙoƙarin fita sai a maishe su. Wani yake cewa ya za a yi kafiri ya iya fita, mutumin da aka ɗaure hannunsa aka ɗaure kafafunsa ba zai iya fita ba. Yaya ai Allah yake in sun yi nufin fita, wato abin da ke faruwa ba su suke nufin fita ba, in an jefa su a cikin wutar jahannama harshen wutan sai ya harbo su sama. Harbo su da zai yi ɗin shine Allah ke cewa aradu an yakhruju, sun ma yi nufin su fita. Kaga ba ma laifin wutan ba ne, laifin su ne. Mala'iku kuwa a wannan lokaci sai su dora musu guduma. Wa idu fiha, amai da su cikin ta, ana cewa wa zuqu azabal hariq, ku dandana azaba ta gobara, don ba azaban da tafi wannan muni. An narkar da abin da ke cikin mutum, fatar jikinsa an salube ta, sannan aka yi masa kayan wuta kafin a jefa shi wutar jahannama. Ga kuma guduma. Allah shi kare mu. Sai Allah ya ce amma wancan ɓangaren fa, ɓangare na musulmai.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات.
Inna Allah yudkhilu alladhina amanu.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار.
Yuhallawna.
يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Amma fa waɗanda suka yi imani musulmai su ba su samu mummunan makoma. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi ad-dunya wa azab al-akhirah. Inna Allah yudkhilu alladhina amanu, lalle Allah yana shigar da waɗanda suka yi imani wa amilu salihati, suka yi ayyukan ƙwarai, jannatin tajri min tahtiha al-anhar, gidajen aljanna waɗanda koramu ke gudana ƙarƙashin su. Kaga su musulmai an kai su aljanna, kuma tun daga duniya kana iya surantawa musulmi zai kure su. Daga duniya kai tunani ba son kai ba. Ah, to shi da ya tashi ba da amsa sai ya ce ni na yi imani da Allahnka da nawan, na yi imani da annabinka da nawan, na yi imani da littafinka da nawan. Shi ko ya yi imani da littafi ɗaya ne. A tunaninka ma wa zai kai labari?
إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد.
Wahudu ila tayyib min su musulmai Allah ya shiryar da su zuwa ga kyakkyawar kalma. Allah ya shirye su sun riƙe kyakkyawar kalma, shi yasa suka samu kyakkyawar makoma. Wace ce kyakkyawar kalma? Ita ce Qur'ani. Sun riƙe littafin Qur'ani, duk wanda ya riƙe Qur'ani ba zai tabe ba duniya da lahira. Wahudu ila siratul hamid, kuma an shirye su zuwa ga tafarki na yabo. Wanne ne tafarki na abin yabo? Tafarki na abin yabo shine addinin musulunci. Duk wanda ya riƙe addinin musulunci to yana tsira duniya da kiyama. Allah ka samu tsira. Kun ga husumar da za ta auku kashi na biyu kenan tsakanin mabiya addinai. To sannan kashi na uku, husumar da za ta auku tsakanin arna ne su ya su. Kaga an gama rigima su ya su, sai sun ci gaba da yin husuma tsakanin juna. Husuma da za ta auku a ranar tashin kiyama kashi uku ne. Kashi na farko tsakanin mutum da mutum, ya cuci wannan da sauransu. A kashi na biyu tsakanin mabiya addinai. To kashi na uku tsakanin yan wuta. Kuma za su fara wannan husuma ne tun a gaban Allah. Idan ɗan wuta ya tabbata zai tafi wuta, to zai fara rigima da shedanin da suka zo da shi.
Shedanin da ya ɓadda shi, aljanin da ya ɓadda shi, a wannan lokaci za su fara rigima tun a filin hisabi, wanda Allah ya ba mu labarinsa a suratu Qaf aya ta 24. Lokacin da aka gama hisabi, Allah ya ce alqiya fi jahannama.
ألقيا في جهنم كل كفار عنيد.
Allah ke cewa ku jefa a cikin wutar jahannama, yana gaya mu mala'iku, ku jefa duk wani kafiri anidin mai tsaurin kai, ku jefa shi cikin wutar jahannama, saboda an gama husuma, an gama hisabi, an gama hisabi, ga ƴan wuta nan an tara su wuri guda, ce to ku jefa su, in ji Allah. Allah shi kare mu. Wanda za a jefa a wuta ɗin nan iri biyu ne. Allah Maɗaukaki duk sai ya faɗa mana a ayoyin da suke tafiye, ce manna'il lil khairi.
مناع للخير معتد مريب.
Nau'in mutane biyu ke tafiya wuta. Allah ya bayyana da ke cewa mala'iku alqiya fi jahannama kullu kaffarin anid. Na farko munafiki, ku jefa munafiki. Munafiki shine yake da wannan siffa, manna'il lil khair, munafiki bai ba da zakka, mu'tadil, munafiki azzalimi ne, muribin, munafiki ne shakka ne, da'iman addininsa a cikin shakka yake. To duk wanda ya hada siffofin nan, ya ɗauki siffa na munafinci, Allah yake ku jefa shi wutan jahannama. Sannan mutum na biyu, allazi ja'ala ma Allahi.
الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد.
Mutum na biyu da za a jefa wutar jahannama, allazi ja'ala ma Allahi ilahan akar, shine wanda ya sanya wani abin bauta tare da Allah. Kaga mushriki kenan. Kirista ya shiga, Bayahude ya shiga, matsafi ya shiga. Allazi ja'ala ma Allahi ilahan akar, duk wanda ya bauta ma wani ya bar Allah, sai Allah ya ce to ku tara su su wuri guda, kafirai ku tara su wuri guda, munafikai ku tara su wuri guda, duk ku zuba su a cikin wutar jahannama. Fa alqiyahu fil azabi shadid, ku jefa shi a cikin azaba mai tsanani. To lokacin da mutum ya tabbata zai shiga wuta, sannan aljanin da ya batar da shi, shi ma Allah ya ce a hada da aljanin a jefa wutan. Ka san kowane mutum yana da aljani da ke batar da shi. To Allah in ya tashi umarni a jefa kafiri a wuta, ba kafirin kaɗai za a jefa ba, har da aljanin ma da ya batar da shi. Lokacin da aka ce ku jefa dan kafirin nan a wuta ko munafikin nan, aljanin nashi ma ku jefa shi a wuta. Qala qarinuhu rabbana.
قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد.
Haka. Qala qarinuhu, shi wannan abokin zaman nashi, abokin rayuwa, shi wannan aljanin nan take da jin cewa shi ma zai tafi wuta, sai ya ce rabbana, ya ubangijin, ma atgaituhu, ban sa shi yayi tsaurin kai ba, zuga shi kawai na yi, ban kama hannunsa ba, walakin kana fi dalalin ba'id, amma kaga mutumin nan yana cikin bata mabayyani, wato yana ƙoƙarin ya kare kansa shi ya tafi aljanna. Mai Allah yake kwaba tsakanin kafiri da aljanna, sai ya ce la taqtasimu ladayya.
قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد.
Qala, sai Allah ya ce la taqtasimu ladayya, kada ku yi husuma a gabana, an riga an gama hukunci. Wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id, na riga na gabatar muku alƙawarin azaba, aje a jefa ku wuta. Ma yubaddalu alqawlu ladayya.
ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد.
Allah ya ce ma yubaddalu alqawlu ladayya, ba a canza magana a gabana, wa ma ana bi zallamin lil abid, ni ko ba mai cutan bayi ba ne, abin da kuka yi shi na hukunta muku. Allah shi kyauta ƙarshen mu. A sahihu Muslim hadisi na 2814, Abdullah bin Abbas ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ma minkum min ahadin illa wa qad wukila bihi qarinuhu min al-jinn. Manzon Allah ya ce babu wani mutum daga cikin ku face akwai aljani guda da aka haɗa rayuwarsa da shi. Aljani guda, duk mutum da ka gan shi, in ji manzon Allah, akwai aljani da aka wakilta masa, wannan aljani ya dinga tafiya tare da shi, bai rabuwa da shi har mutuwa. Kalu, sai suka ce wa iyaka ya Rasulullah, har da kai, kai ma ya Rasulullah an haɗa ka da irin wannan aljani? Kala, sai manzon Allah ya ce wa iyaya, haddani, ni ma ina da irin wannan aljani, illa anna Allah a'adani alaihi fa aslama, sai dai Allah ya taimake ni akan aljanin nawa, fa aslama, fala ya amuruni illa bi khairin, don haka shi wannan aljanin baya umurta na sai da alheri. Menene ma'anan fa aslama? Wannan hadisi ya zo da riwaya kashi biyu. Akwai inda ke zuwa da riwayar fa aslama, akwai kuma riwaya da take zuwa fa aslamu.
Don haka hadisin ya zo da riwaya kashi biyu. Wata riwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa anna Allah a'anani alaihi fa aslama. Wata riwayar kuma Annabi ya ce illa anna Allah a'anani alaihi fa aslamu. Wanda al-Imam an-Nawawi yake cewa riwayata ne mashhurata ne, waɗannan duka riwayoyi biyu sun shahara, kowace riwaya ta shahara. Idan ka ce illa anna Allah a'anani alaihi fa aslamu, ma'anarsa aslamu ana min sharrihi wa fitnatihi. Allah ya taimake ni akan wannan aljani, bai musulunta ba amma ni na kuɓuta, na kuɓuta daga sharrinsa, wato Allah ya kare ni daga sharrinsa. Amma fa ba wai musulunta yayi ba, fa aslamu ana, ni na kuɓuta daga sharrinsa, abin da manzon Allah yake nufi kenan. Idan ko ka ce fa aslama ne, ma'anarsa shine innal qarina aslama wa sara mu'mina. Shi wannan aljani da aka hada shi da manzon Allah ya musulunta, ya zama mai imani, la ya'muruni illa bi khairi, bai umurta na da wani abu sai alheri. Sai ka ce to wanne ne firin jayi? Shin aljanin da aka hada Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi ya musulunta ne ko ko a'a ba musulunta yayi ba? Allah dai ya isar wa Annabi sharrinsa, don haka bai umurta Annabi da wani abu sai alheri. Wanne ne, wace riwaya ce tafi shahara? Al-Imam Nawawi ya ce babu ma riwayar da tafi rinjaye, baki ɗayan su kowane da hujjarsa. Yace waqtalahu fil arjahi bainahuma, malamai sun kasa gane wanne ne fi rinjaye. Ala kulli halin Annabi yana nufin hatta shi kansa akwai aljani guda da aka hada shi da shi, amma wannan aljani baya iya umurtan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da komai sai alheri. Shin aljanin ya musulunta? Wannan shine babu tabbata kai, da fatan ku gane. Akwai hadisi mai kamar wannan wanda ke bayanin cewa lallai kowane mutum ka gani akwai aljani tare da shi, wanda ake kiransa qarin. Hadisin yana Sahihu Muslim, hadisi na 2815, hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Aisha ta ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kharaja min indiha laylan. Wata rana Annabi yana gidan Aisha da daddare sai ya fita. Manzon Allah ya fita cikin dare. Aisha ta ce fagirtu alaihi, lokacin da manzon Allah ya dawo sai na kama kishi, kishi ya kama ni, dan me zai fita cikin dare ya banni. Faja'a far'a ma asna'u, sai manzon Allah ya dawo ya ga abin da nake yi na kishi, wato ya ga alama dai fuskata ta canza, raina ya ɓaci, dan menene Annabi zai fita cikin dare ya banni yana kwana ɗaki na. Da manzon Allah ya ga na canza, fa kala sai ya ce malaki ya Aisha a gette, ya Aisha me ya same ki? Kishi ne kama ki haka? Kishi ne kama ki saboda na fita? Fa qultu, sai nace masa wa mali la yagaru, wa mali la yagaru misli ala mislika, me zai hana iri na yayi giri akan irinka? Kaga alfahari irin na mata, wato ita ma tana alfahari, duk matan Annabi babu budurwa sai ita. Don haka irinta, tunda ita ce kadai budurwa wadda Annabi ya aura, me zai hana ta yi kishi akan irinsa babban mutum? Wato ita babba ce, shi ma babba ne, mata kenan. Me zai hana iri na yayi kishi akan irinka? Kun san wannan magana ta ƙunshi maganganu ko? Wato an faɗi magana ne a cikin ɓacin rai. Me zai hana iri na yayi fushi yayi kishi akan irinka? In kana jin kai wani ne, wato ni ma ni wani ne. Fakala sai Annabi ya ce to a qad ake shaytanuki, ko shaytanin ki ya zo ne? In ji Annabi. Kultu sai na ce ya Rasulullah, awa ma iya shaytanu, yanzu akwai shaytan tare da ni? Kala sai Annabi ya ce na'am, ba ma ke kaɗai ba, wa ma'a kulli insanin, tare da kowane mutum akwai shaytan. Kuntu sai na ce wa ma aka hadda kai? Kala sai Annabi ya ce wa na'am, walakin rabbi a'anani alaihi hatta aslam. Sai dai Ubangiji ya taimake ni a kansa, wato hadde na kuɓuta ko hadde shi ya musulunta. Wanda Allah ya gaya mana a suratul Zukhruf, wa man ya'shu an zikrir Rahman.
ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين.
Allah ya ce wa man ya'shu an zikrir Rahman, wanda duk yake makancewa ya bar zikirin Allah, wallahi mu mai da hankali, mu riƙa zikiri, mu yawaita karatun Qur'ani da zikirin Allah. Duk mutumin da ya nisanci Qur'ani, wanda duk baya zikiri, Allah ya ce nuqayyidu lahu shaytanan, za mu lulluɓe shi da shaytani, wa huwa lahu qarin, ya zama abokin tafiyansa.
Wa innahum la yasuddunahum an sabili.
وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون.
Wa innahum la yasuddunahum an sabili, waɗannan aljannu shedanun da aka hada su da mutanen da ba sa zikiri za su yi ta ƙoƙarin batar da su, su raba su da tafarkin gaskiya. Za ka ga musulmi dan musulmi ne, sallan nan ta gagare shi, azumin nan ya gagare shi, amma duk inda ake fitsara za ka gan shi. Inda duk ake fitsara, a club ne za a tafi, party ne, wannan duk yana nan. Amma in aka ce batun sallah, azumi, ƙato bai iya azumi da watan Ramadan, sai ya ɓuya ya karya. Ka gani da ke ya nisanci Allah, sai Allah ya makala masa wani shedani guda wanda ya dace da rayuwarsa. Domin yadda kake son ka tafi da rayuwarka, haka Allah zai maka taimako. In kana son ka rayuwarka ta tafi akan shiriya, to sai Allah ya taimaka maka. In kana so rayuwarka ta tafi akan bata, sai Allah ya baka wannan dama, domin ya ba wa ɗan adam zaɓi abinda kake so ka yi. To duk mutumin da ya nisanci zikirin Allah Ar-Rahmani mai rahama, kun ga sai aka kawo sunan Ar-Rahman saboda a nuna cewa shi wannan mutumin da ya guji Allah, wannan mutumin wato ya butulce rahamaniyar Allah. Abin nufi, Allah shi ya baka ido, ya baka lafiya, ya baka kyau, ya baka sana'a, ya baka abin hawa, ya baka gida. Allah nan da ya tara maka rahamaniya shine wanda zaka kaurace masa ka koma ga shedanci. Shi yasa aka kawo kalmar Ar-Rahman maimakon a kawo kalmar an zikirillahi. Ku gane sunayen Allah suna da yawa, sai aka kawo wannan kalma saboda a nuna maka cewa mutumin da yake kin zikirin Allah, wannan mutum yayi butulci game da rahamaniyar Allah. Wa man ya'shu an zikirir rahmani nuqayyib lahu shaytana, tunda ya kaurace ya makance. In aka ce ya'shu bi ma'ana ya'ma, wa man ya'ma an zikirir Rahman, wanda ya makance yake zikirin Allah, to za mu lulluɓe shi da wani shaytani, fa huwa lahu qarin, sai ya zama abokin rayuwarsa, yana makale da shi. Wa innahum la yasuddunahum an sabil, waɗannan shaydanu su za su riƙa kawar da su, su hana su bin tafarki. Wa yahsabuna annahum muhtadun, su riƙa tamanin cewa suna kan shari'a. Idan mutum yayi nisa a cikin bata, gani yake ma wanda baya cikin batan nan shine batacce. Hatta idza ja'ana, ba zai gane kurarsa ba.
حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين.
Mutum baya gane yana cikin bata hatta idza ja'ana, sai ya taho gare mu a ranar tashin kiyama. Sai ya taho gare mu a ranar tashin kiyama, lokacin yake ganewa yana cikin bata. Wato in mutum yayi zurfi a cikin bata baya ganewa, saboda batan ta sha kansa, sai ya riƙa gani shine ma yake kan shirya, inji Allah. Ba kuma zai iya gane yana kan bata ba sai ya tashi a filin hisabi. A lokacin da aka tashi a filin hisabi, Allah yana ba wa ɗan adam cikakken hankali. Hankali 100% za a baka a wannan lokaci. Sannan ka gane kuranka. Lokacin da mutum ya gane, ƙala sai ya fahimci ba shi da maƙiyi irin wannan aljani da yake tabbatar da shi. Aljanin nan da yake hana shi tashi yayi sallah da daddare, kana son ka ɗan yi nafilfilu ya gagara, aljanin ya saka kai bacci, ya hana ka zuwa sallah, ya hana ka ba da zakka, ya riƙa ce maka in ka ba da zakka dukiyarka za ta ragu, ya hana ka taimakon addini, amma ya sa ka kai ne gina hotel hotel, kai ne tara matan banza da taimakon hanyoyi na kafirci. To sai mutum ya gane bai samu maƙiyi a duniya ba irin wannan shaidanin da ya hana shi bin Allah. Shine sai ya ce masa ya laita baini wa bainaka bu'dal mashriqai, kai wannan aljani da ka batar da ni, ina ma a ce tsakanina da kai an samu nisan gabas da yamma. Fa bi'sal qarin, tir da abokin rayuwa. Sai Allah ya ce walan yanfa'akum al-yawm.
ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون.
Walan yanfa'akum al-yawm, Allah ya ce a wannan zargin da kuke ma juna ba zai amfane ku ba a yau. Kai ka daina zargin shi, shi ya daina zargin ka. Me yasa? Annakum fil azabi mushtarikuna, dukkan ku cikin azaba za ku yi tarayya da kai da aljanin. Ba amfanin ku tsaya kuna gardama da juna a gabana. Allah shi kare mu. Dalilin saukar waɗannan ayoyi na suratul Zukhruf aya ta 36 har zuwa inda muka dakata. Ta duba Ad-Durrul Mansur na Ibn al-Imam Suyuti, juz'i na 13 shafi na 206. Lokacin Annabi yana garin Makka, farkon musulunci, Qurayshawa suka yi mitin, suka ce to me zai hana Mu zaɓi malamai na garin nan, ƙwararrun malamai, mu ware kowane sahabi na Annabi Muhammad, mu ware masa mutum guda wanda zai je muƙabala da shi, don muna ganin Muhammadu fa ya shiga bata. Kun gani kafiran nan wai har tunani suke yi annabi yana cikin bata, su ne suke kan shari'a. Saboda haka maimakon ma a ce an tura mutum ɗaya da zai riƙa musu wa'azi, a ware a ƙirga Muhammad, mabiyan Annabi Muhammad a ƙirga su, sai a ware kowane mutum a bashi mutum ɗaya wanda zai je ya ja hankalinsa, ya masa wa'azi, ya gane kuransa, ya dawo addinin gaskiya. Shi yasa Allah ya ce wa innahum la yasuddunahum an sabili wa yahsabuna annahum muhtadun. Kace eh wallahi haka ne, haka ne. A to sai aka ware, kai je ka gurin wani, kai je ka gurin wani. Sai aka kirawo Talha bin Ubaidillah, sai aka ce to Talha, kai je ka gurin Abubakar, kai zaka je ka wayar da kansa ya gane kuskuren da yake ciki. Kun san haka mission suke yi, su turo missionaries ƙasashen musulunci, in sun zo su kwashi kashin su hannu, saboda bai yiwuwa ƙarya ta rinjaye gaskiya, ba zai yiwu ba. Shikenan ya taso ya zo kuma da jama'ansa, domin ya taho da jama'a, an taho saboda an san babban abokin annabi shine Sayyidina Abubakar. Gashi an turo masa Talha bin Ubaidillah zai ja hankalinsa. To da zana an ji za a je gurin Abubakar, kaga taro zai yawa. Fa atahu wa huwa fil qawm, ya taho Talha ya zo, annabi Sayyidina Abubakar yana cikin jama'a. Ce na kira ka ne, mun zo gurin ka ne saboda mun fahimci kuna cikin rudu. Sai Abubakar ya ce to ila ma tad'uni, ila ma tad'unani, me kake kira na zuwa gare shi? Kala sai ya ce masa ad'uka ila ibadati Lata wal Uzza, ina kiran ka ne ka dawo bautar Lata da Uzza. To tambaya ita take fito da amsa ai. Sai sayyidina Abubakar ya ce wa man Latu, wane ne kuma Lata? Ka san ai ya kamata ka gamsu da abu kafin ka bi shi ko? Kala sai Talha ya ce ah rabbuna, Ubangijinmu shine Lata. Kala sai ya ce to wa mal Uzza, ita kuma Uzza fa wace ce? Kala sai ya ce banatullahi, ƴaƴan Allah kenan. A'a. Kala Abubakar, sai Abubakar ya ce to fa man ummuhum, wace ce uwar kuma? An samu uba da ƴaƴa, to ina kuma uwar? Fasakata Talha, sai Talha ya shiru, falam yajibu, bai ba da amsa ba. Wuri yayi dan yi haka, ana jiran Talha zai ce wani abu, shiru. Ah to waye uwarsu? Shi bai san uwarsu ba, amma dai Allah ya haifi ƴaƴa mata, to ina uwar? Zufa ya yanko masa, sai dan juya ya kalle su, abokan tafiyar nasa, sai haushi ya koma kansu. Ajibur rajula, kun tsaya kuna kallo na, ku ba za ku amsa wa mutumin ba. Fasa kata qaumu, duk sai suka shiru, ba wanda ya iya ba da amsa. Shine sai ya tsaki, fa qala Talha, sai ya ce kai Abubakar tashi, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. In ce na tabbata addini ka shine gaskiya. Kun ga wannan ya gwada da yana cikin rudu, ya ɗauka abin gaskiya ne. Shi yasa Allah ya ce su suna cikin bata, wa yahsabuna annahum muhtaduna, suna tamanin su suna kan shari'a. Idan mutum yayi nisa a cikin bata, bai ganin wanda baya cikin tafarkinsa akan shine shiryayye, gani yake wanda baya tafarkinsa shine yake cikin bata. Domin haka tabbas kafirai za su yi husuma da su ya su a ranar tashin kiyama, kamar yadda Allah ya faɗa mana a suratul Zukhruf. Haka nan kuma Allah maɗaukaki ya gaya mana a cikin suratu Sad, ya ce hada wa inna lit-tagina.
هذا وإن للطاغين لشر مآب.
Allah ya ce haka ne, wa inna lit-tagina la sharra ma'ab. Wannan bayani haka yake, kangararru suna nan makoma a ranar, waɗanda suka yi taurin kai sake Allah shi kare mu. Yan wuta a tara shi a wani guri, shine abin sha na yan wuta. Ba sai an baka misali ba, in Allah ya ce azabar tana da tsanani, kalmar kurum ta ishe ka, domin kai ka tabbatar da ƙarfin Allah tun da kaga girman halittarsa a nan duniya. Allah shi ya yi rana, da Allah zai bar rana kawai ta zama ita ce ma makoma ɗan adam, ta ishi bala'i. Koko to bare kuma ita kanta ranar bata kai azabar jahannama ba. Allah ya ce jahannama azabanta ya komi. To kaga tunda ka san girman Allah tun daga duniya, Allah ya yi wato yana da cikakken iko. Wannan ya isa ya tabbatar maka cewa Allah zai iya samar da abin da yake na azaba wanda ya fi tunani.
Allah ya ce wa akhiru min shakalihi azwaj.
وآخر من شكله أزواج.
Ai ba ma tafasasshen ruwa da gasa ɗiwon ‘yan wuta shine ke zama abin shan su ba. Wa akharu min shaklihi, akwai ma wasu nau'ukan azaban daban-daban abincin, azwajin nau'i nau'i, a kawo zamharir, ga as-samum, ga azzaqum, duk waɗannan nau'uka ne na azaba da ake tila ma ‘yan wuta. Allah shi kare mu. Haza bayan ‘yan wuta an riga an sa su.
هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار.
Ai dama can an riga an shigar da mabiya, an shigar da mabiya, an shigar da shugabanni kai, shugabannin bata. Dama a kowace al'umma, a kowace milla, shugabannin su ake fara turawa a wuta kafin mabiya. To sai da aka fara shigar da shugabannin addinai na ƙarya, an tara su a cikin wutan jahannama. Shine sai a ce musu haza faujun muktahimun ma'akum, ga wata tawaga nan za ta kutso cikin ku fa. Sai a gaya masu mabiyan suna cikin wuta dama, sai a ce ga wata tawaga za ta kutso, kaga ba ma za ta shigo ba, muktahimun, ga wata tawaga za ta shigo cikin ku fa. Wato ana sanar da su, kaga wuta ba wai haka kawai ake shiga ba, kafin a shigar da mutum ma sai an sanar da yan wutan, amma ba a sallama, babu sallama a wuta. Haza faujun muktahimun ma'akum, sai a ce musu to ga wata tawaga nan za a kutso su, za a shigo da su cikin ku. Sai su waɗannan mabiya su ce la marhaban bihim, a ce ba a maraba da su tsinannu, innahum salu nar, ai wuta za su shigo, yaushe za mu yi musu maraba? Kaji su yasu, wato suna tsine musu kafin ma a shigo da su. Ana sanar da su ne ga wata tawaga fa za an kawo muku ƙari, su ce la marhaban bihim, ba a maraba da su tsinannun banza, innahum salu nar, wuta za su shigo. To su waɗannan shugabanni an shigo da su, sai suka je a waɗannan mabiyan suna tsine musu, wato kalman taron su kenan, yankon salamu alaikum wa alaikum, a'a babu, babu assalamu alaikum, babu sallama. Qalu, sai su kuma su ce bal antum.
قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار.
Qalu, sai waɗannan talakawan da ake shigowa da su suka ji a shugabannin nan ga cewa wai taron su da suke shine ba a maraba da ku, eh tsinanu. Ya ce a bal antum la marhaban bikum, ku daidai ba a maraba da ku, mutanen banza, mutanen wofi, tsinanu kawai. Kaga sun fara tsine ma juna tun ma ba a shiga wuta ba. Antum qaddamtumuhu lana, ba ku kuka shigar da mu wuta ba. Ku kuka kawo mu nan muka bi ku, mun ɗauka malaman gaskiya ne, ashe miyagun malamai ne. Ga mu ga ku kun shigo da mu wuta. Sun shigo suna musu, ba su san zafin wutan ba, da suka ɗan ji ƙuna ya suka ce kai fa bi isal qarar, wurin tabbatar nan fa yayi muni, abin ba daɗi. Sai su juya gaba ɗayan su su ce qalu rabbana.
قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار.
Qalu, talakawan su ce rabbana, ya Ubangijinmu, man qaddama lana haza, duk wanda yayi dalilin zuwan mu wannan gurin, wanda ya gabatar da irin wannan azaba akan mu, fazidhu azaban du'fan fi nar, kan ninka masa azaba ninki biyu na wuta. Kaga sun shigo da kiyayya ma juna, sun shigo suna addu'an sharri akan mabiya, mabiyan na addu'an sharri akan shugabanni. A lokacin da suka yi wannan addu'a, Allah ya ce li kullin du'ifin, kowannen ku an ninka masa, ba ma mabiyan ba kawai, har da shugabanni. Allah shi kare mu. Wa qalu ma lana la
وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار.
Wa qalu, yasu ce a ma lana la nara rijalan, ya aka yi ba ma ganin wasu mutane, kunna na udduhum min al-ashrar, waɗanda da muke ƙirga su cikin ashararu. A'a, ya aka yi ba mu ga musulman nan ba a nan? Sai su dan duba hagu da dama a wutan jahannama, ba musulmi. A'a, mutane da muke ganin su ne ashararu, attakhadnahum sikhriyan.
اتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار.
Attakhadnahum sikhriyan, dama ashe izgili kawai muke musu, ashe musulman nan su ne kan gaskiya. Am zagat anhumul absar, amma duk da haka ba su gamsu ba, sun fi son dai a zuciyarsu a ce musulmai yana wuta. Sai ce ah, ko dai inda aka kai su yayi nisa ne yanda idan mu ma ba zai iya gani ba, ba mamaki musulman da suna wani lungun da yafi namu. Shine Allah ya ce inna zalika la haqqun.
إن ذلك لحق تخاصم أهل النار.
Allah ya cika maganan nan ya ce wallahi wannan gaskiya ne.
Taqasumu ahlin nar, yan wuta za su yi husuma su yaso. Allah shi kare mu. Don haka dole sai ka bambanta nau'ukan husuma kashi uku ɗin nan sannan ka fahimci Qur'ani. Ar-Rabi'u bin Anas ya ce ma Abul Aliya, waɗannan malaman farko ne, ya ce masa ni a Qur'ani na samu wasu abubuwa sai ina ga kamar da tufka da warwara. A suratu Qaf Allah ya ce la takhtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id, kada ku yi husuma kai gabana. Sai kuma gashi a suratu Zumar Allah ya ce thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum taqtasimun, sannan za ku yi husuma a gaban Ubangijinku a ranar kiyama. Kun ga a suratu Qaf Allah ya ce la taqtasimu, a wannan aya kuma Allah ya ce thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum taqtasimun. Sai ce ya za a yi mu haɗa waɗannan abubuwa guda biyu? Shine sai Abul Aliya ya ce masa amma qawluhu la taqtasimu ladayya, da Allah yake cewa kada ku yi husuma gabana, fa haula'i ahlu shirki, wannan yan wuta ne. Bayan an gama hisabi za su tsaya rigima da juna tun daga filin hisabi, sai Allah ya ce a ku tafi wuta, kar ku yi rigima gabana. Wanda rigimar kenan da za a fara har a shiga wutan, Allah shi kare mu. Wa qawluhu, da Allah ya ce thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum taqtasimun, fa haula'i, waɗannan da aka ce za su yi husuma a gaban Allah a ranar kiyama, waɗannan su ne ahlul qibla, musulmai, yaqtasimuna fi mazalimihim, da za su yi husuma su ya su, a wannan ya cuci wannan, wannan ya cuci wannan, a karɓa masa hakkinsa. Ko kuwa tsakanin musulmai da Yahudawa akwai wannan husuma, Yahudawa sun san haka, wai shine suke ƙoƙarin su ɓoye wata amsa da za su iya amfani da ita a ranar kiyama. Allah shi kare mu. Mu dakata haka nan. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi ad-dunya wa adhabil akhirah. Akwai tambayoyi. Wannan ya ce manna hoto a bangon ɗaki ya dace ko bai dace ba? To bai dace ba. Manna hoto ko rataye hoto a ɗaki bai kamata ba. A duba fatawar lajna a mujallar na farko shafi na 90, a samu bayani mai tsawo. A shago? A bango kawai na ce, shi shagon bai da bango. Wannan ya ce dangane da tarawih asham, wasu na yin 13, wasu na yin 11, wanne ya fi inganci? To wanda ya fi inganci shine raka'a 11. A duba nazaratun littafin Abul Yamin, wani malami da ya yi ƙoƙari ya fitar da hujjojin kowane sashi, ya yi bayani mai gamsarwa. Insha Allah duk mai ƙaunar gaskiya in ya samu wannan littafi ya bi abin da malamin na ya bayani, zai gamsu da cewa raka'a 11 ɗin nan ita ce dai nafilar Annabi Muhammad. Ala kulli halin wal kullu jaiz. Mutumin da yake yin fiye da haka kar ka aibanta shi. Ku lura da kyau, abubuwa na saɓani kan auku tsakanin mutum da mutum wanda dama ba shi da makawa. Saboda haka abin da yake na ɗan saɓani dan ya auku tsakanin mu ya mu, musamman ta sashin biyayya ga Allah, bai kamata mu ɗauke shi a matsayin bigire na faɗa da juna ba. Don haka don wani yana yin fin haka bai kamata a aibanta shi ba. Allah shi samu akan sunna. Idan mutum yayi raka, idan mutum 11 zai yi, idan an yi 8 yana iya fita ya je gida ya shafa da wutiri, ai babu laifi. 8 ɗin gaba ɗaya ma in ya ga dama ba zai zo masallacin ba, yayi a gida ko. Assalamu alaikum. Wannan ya ce shin ɗaga hannu bayan sallan farilla da niyyar yin addu'a sunna ce ko kuwa yaya take? To ka duba Zadul Ma'ad a mujallar na farko shafi na 66, Ibn al-Qayyim yayi ta ƙoƙari ya nuna cewa shi annabi bai taba ɗaga hannu yayi addu'a bayan ya gama sallah ba. Wato da aka yi sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, zaka ga wasu wuf na ɗaga hannu. Shi annabi bai taba yin haka ba, kuma gaskiya abin da ya faɗa haka ne, saboda ba za ka taba samun hadisi a kai ba. To sai dai shin wannan yana nuna cewa ba a yin addu'a bayan an gama sallah? To shine inda aka samu kace na cewa da Ibn Hajar ya ja da shi Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ja da shi, ya yi masa raddi. Ka duba Fathul Bari mujallal na 11 shafi na 134, ya kawo hujjoji masu yawa. A taƙaice mafi inganci shine da za mu samu Miskul Khitam, littafin al-Anbari, shafi na 31, za mu ga inda malamai suka yi ta maganganu a kai. Sannan kuma abin da aka ce ya fi shine, na'am, da zaran ka yi sallama kada ka yi addu'a, amma in kana so ka yi addu'a bayan ka gama sallah, to in bayan ka gama sallah sai ka yi zikiri, zikirin da ake bayan gama sallah kamar hailala, kabbara da tasbihi ɗin nan. Bayan ka gama su, abubuwan da ake so mutum ya yi bayan ya gama sallan farilla, in ka gama to kana iya yin addu'a don ka daga hannu a wannan lokaci, babu laifi, saboda kauce masabanin da ya auku tsakanin malamai. Wannan fahimta tana da ƙarfi ƙwarai, a samu Miskul Khitam.
Sai wannan ya ce mata ce ta haihu a asibiti sati ɗaya ba a sallame ta ba, ko ya dace a raɗa wa yaro suna? To ina alaƙar suna kuma da zama asibiti? Yaro dai an riga an haife shi ko? Daga lokacin da aka haifi yaro hakki ne akan ka kai masa suna, yana asibiti ko a yana gida. Assalamu alaikum. Wannan ya ce don Allah menene hukuncin mace ta zubar da ciki da wanda yasa aka zubar da ciki? Zubar da ciki haramun ne, a matuƙar cikin ya kai wata 4, kisan kai ne ma gaba ɗai. Ka duba fatawar lajina mujalla na 19 shafi na 292. Amma idan bai kai wata 4 ba to ba kisan kai ba ne, sai dai shin halal ne ko haram? To a nan ba a ce masa halal, ba a ce masa haram, sai an dubi dalilin da zai sa a zubar din. Kun gane ko? In an dubi dalilin da zai sa a zubar shine za a ce masa halal. In an dubi dalilin shine za a gane haram. Misali, a mace ce ta yi ciki tana shayarwa, ciki ya shiga, kuma ana tausaya ma wannan jinjiri misali, kuma su ba su da wadatan da za su iya ɗaukan mai reno. To ana tsoron wannan ciki zai iya cutar da wannan yaro, saboda haka yake tunani ya zubar da cikin. Kuma ka'ida ta biyu dai kar ku manta shine kada wannan ciki ya kai wata 4, don wata 4 ya kai busa masa rai. Wannan ka in ya kai wata 4 innahu wa'adul khafi, inji malamai suka ce wannan kisan kai ne. Wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Da wanda yayi wannan, da wanda ya ɗauki yarinya ya tafi daji ya tona rami ya sa ta binne da rai, duk ɗaya suke. Fatawar lajna mujallal na 19 shafi na 292. Amma in cikin bai kai wata 4 ba shine ake magana, da ya zama kai ne da matarka, kuma ga fargabar da kake yi, sannan cikin nan bai kai wata 4 ba, wannan babu laifi dan mutum ya zub da ciki a wannan hali. Amma malamai da dama suna magana cewa ala kulli halin an dai yi kuskure, illa wace gaba ake kaiwa kafin nan a ce an yi zunubi, shine inda malamai suka kimanta da wata 4 ɗin nan, da kuma kasancewar an zubar da cikin ma babu dalili. Kamar misali, dan akwai waɗanda ba su son su haihu da wasu maza, ko mazan da ba su son su haihu da wasu mata. Ya aure ta baya son a ce ta haihu da shi. Ban sani ba ko kuna da labarin akwai yana faruwa. Mutum zai auri budurwa amma bai son ya haihu da ita. Wallahi mun sha samun matsala irin wannan, ba ma labari ba, shari'a ma ta kawo gare mu, a kawo ƙara. Mutum ya auri mace shi bai son ya haihu da ita, lokacin da ta samu ciki sai ya yi ƙoƙari ya ga ya zubar da wannan cikin, ba ma yardanta. Kaga duk irin wannan haram ne, ko da dai bai kai wata 4 ba. To abin yana buƙatar lecture sosai, yana buƙatar muhadara, saboda littafi ne guda. Allah shi sa takaitaccen bayanin da aka yi ya gamsar. Sai wannan ya ce ina son in sani, in san ingancin magana da aka ce wanda matan shi take fita kai da kawowa bai da sallah. Ina son in san inganci. To ina gani ya kamata ya samu malamin da ya ce masa mutumin da ya bar matarsa na fita, wannan mutumin ba shi da sallah. Ina ganin ne ya bar magana a can, shi ya kamata a tambaya hujja ko. Sai wannan kuma ya ce tambaya akan sallan juma'a, ana iya yin nafila in an sallame? Babu shakka ana iya yin nafila idan an gama sallar juma'a. Hadisin yana sahihu Muslim, hadisi na 881 da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana minkum musalliyan ba'da al-juma'a falyusalli arba'an. Wanda yake so yayi sallah bayan an gama sallar juma'a yana so yayi nafila, Annabi ya ce to yayi raka'a 4. Daga raka'a 2 zuwa 4 mutum ya samu yayi bayan an gama sallah ta sallar juma'a. Amma shi liman bai kamata yayi nafila ba, saboda hadisin Abdullah bin Umar da yake sahihul Bukhari da Muslim da yake cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance la yusalli ba'da juma'a hatta yansarifa fa yusalli rak'atayn fi baitihi. Manzon Allah idan an gama sallar juma'a baya nafila, sai ya tashi ya shiga gida, in ya shiga gida sai ya nafila raka'a 2. Kaga kenan liman bai kamata yayi sallah a wannan gurin ba, amma mamu ya samu dama ya sallah raka'a 2 zuwa 4 babu komai. Hadisan suna sahihul Bukhari da kuma sahihu Muslim. Wannan ya ce mai ciki da mai shayarwa da mara lafiya rama wasu da za su yi azumi iri ɗaya ne? To ba iri ɗaya ba ne. Rashin lafiya kashi biyu ne. Akwai rashin lafiya da ke samun mutum, wannan cutan an san ba a warkewa. Sanin ɗan adam in mutum ya kamu da irin wannan cuta to mawuyaci ne ya samu sauƙi, kamar misali ulcer, kamar misali sauransu. To duk ciwon da ya samu irin wannan shaida, ko mutumin da yake da ciwon yunwa, abin da ake cewa ciwon yunwa, ban san ko likitoci su sun san shi. To irin wannan in ya samu mutum ya zama ba halin ya zauna bai ci abinci ba, irin wannan cuta Mutum baya rama azumi sai dai ya ciyar. Amma rashin lafiyan da aka sani ana warkewa, kamar malaria, kamar dan ciwon kai, kamar ciwon ciki, zazzaɓi ya kama ka. Kaga dai da an san kowa ya samu ciwon kai yakan samu sauƙi, wanda ya samu malaria yakan warke, typhoid yakan warke. Duk wani ciwon da dan adam ya ba da shaida akan sa cewa ana warkewa, wannan ba a ciyarwa, illa kawai ana bin ka bashi. Fa iddatun min ayamin ukhar. Duk sa'ilin da ka samu zarafi ka biya waɗannan kwanaki, babu ciyarwa. Shi wanda aka ce zai ciyar shine mutumin da ciwonsa ya samu shaida cewa ba a warkewa a irinsa, da fatan an gane. Amma mai ciki da mai shayarwa, cikin nan koda wata ɗaya ne, waɗannan an musu rangwame, ciyarwa kawai za su yi, ba za su rama azumin ba. Wanda na ce a duba Irwa'ul Ghalil, mujallar na 4, shafi na 19 zuwa 21. Sannan batun hata ma fiqh sunna, in mun duba juz'i na 3 shafi na 219, za mu ga bayani mai yawa kai. Wannan ya ce ina son in san ingancin hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma wani sahabi ya sake dan wandonsa ya wuce idan sawu. Wato ya ce, wato yana nufin akwai wani mutum wanda ya zo yayi sallah, wandon mutumin ya wuce idan sawu, sai Annabi ya ce masa ya sake sallah. Me ingancin wannan hadisi? To akwai dai hadisi wanda yana cikin Riyadus Salihin. Al-Imam an-Nawawi yake cewa hadisun hasanun, hadisin yana da hadisin Abu Hurairah da Annabi yake cewa inna Allah la yaqbalu salata rajulin musbilin izarahu. Allah bai karɓan sallan mutumin da suturansa ke jan ƙasa. Ba mamaki kun san da wannan hadisi wanda al-Imam an-Nawawi ya ce yana da kyau, to amma hakikatan hadisin yana da rauni. Ka duba Da'if Sunan Abi Dawud, hadisi na 96. Ala kulli halin, haramun ne musulmi yayi sallah kayan jikinsa ya wuce idan sawu. Abin takaici shine zaka samu liman yana tazarce, liman ya tsaya a sallah baka ganin ma kafansa, kayan rigarsa ta rufe abin nan, kuma yana cikin manyan laifi. Cewa babu sallah wannan ba daidai ba ne, sallah ta inganta ma'al ismi, sai dai an yi zunubi, domin duk mutumin da ya sallah kayansa na jan kasa ya zunubi. Ka duba al-Mahkamul Matin, shafi na 12. Ya kamata kayan da liman zai sa ya fara gwada ruku'i, shin lokacin da kai ruku'i kayan ya taba kasa? Daga nan zaka gane, ba don kana tsaye kawai ba. Lokacin da kai ruku'i sai ya zarme, to ka tabbata wannan kaya ya wuce kima. In dai har ya zama kayan da kake sanye da shi bai wuce idan sawu ba, to babu laifi abin nan. Amma mutum idan ya sa kayan da ya wuce idanun sawu, to yayi laifi, amma kuma ba a cewa sallarsa ta ɓaci, sallah ta yi daidai, sai dai an yi laifi. Kuma ba kamar da nake faɗa, ba wai ta ruku'i ne ake gane tsawon sutura ba, a tsaye ne kawai. In dai ka tsaya kaga kayan ka bai wuce idan sawu ba, falillahi alhamdu. Akwai hadari ko? Mu dai takaita tambayoyin kenan har yanzu. To sai ayi haƙuri saboda tambayoyin suna da yawa, wanda bai ji nashi ba ya ƙara haƙuri, matuƙar dai tambayarsa ta ɗauki sharadi, insha Allah ta'ala za a kawo kanta. Mai salati ga Annabi. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل بيته وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. Akwai mutane da yawa da suke rubuta buƙatar a musu addu'a, muna fatan Allah ya yi mana damuwar mu, Allah biya mana bukatun mu, Allah ya karɓi ibadar mu, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya gafarta mu gabatan mu, Allah ya kyautata ƙarshen mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Masha Allah, Allah ya saka wa malam alheri. Wannan kuma shine ƙarshen tafsirin wannan rana a cikin wannan MP3 wanda Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan ya gabatar. Kada ku manta, cibiyar addinin musulunci na Darul Islam wanda ke shago mai namba Aisha 6, Low Shopping Complex, Daura da Randa Bawon na Wunti, Kasuwar Wunti, Bauchi, Bauchi State, Nigeria. Ita shirya muku wannan MP3, kuma ga masu buƙata za su iya samu a shagonta da ke wannan adireshi. Ga namban wayar mu ga masu buƙatar neman mu akan namban waya cikin Hausa: 08060302275. Ga shi a cikin Hausa da Turanci: 00 60 30 22 75. Wassalamu alaikum.